Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gani sama réseaux sociaux, mutane 'yan adawa na ƙasar Nijar, waɗanda ba son ƙasar Nijar ta ci gaba, sun hito suna wasu magunguna dangane da zuwan Premier Minister, Minister ƙin Économie namu na Nijar, Ali Muhammad Lamine Zeine, a ƙasar Ivory Coast, ƙasar Cote d'Ivoire. Sun hito suna wani magunguna, ai CNSP ta yi trahir ƙin AES, ta yi trahir ƙin Assimi Goïta, ta yi trahir ƙin Ibrahim Traoré. To ku sani da cewa waɗannan mutane fa karnan 'yan siyasa ne kuma karnan farautar Turawa ne. Ali Muhammad Lamine Zeine ya tafi ƙasar Cote d'Ivoire ne domin gabatar da abin da ya shahi muradun ƙasar Nijar, kuma intérêt ƙin Nijar ne ta karewa, ba ya tahi ne don wani abu da alasa watara ba. A ya tahi ne saboda ƙasar Nijar. Ku sani da cewa ƙasar Nijar tana cikin ƙasar da aka ba hurumi cikin banki na ƙasa da ƙasa, wanda aka raida da ƙasar Nijar ta amso kuɗi ko nawa take so. Ba su yi wata wata ba, sai suka nuna cewa ƙasar Nijar ba bashi take so ba. Ƙasar Nijar ba wani abu take so ba, amma tana kare muradinta ne. Ƙasar Nijar ƙasa ce wadda zawo wannan shugabanni ta samu ci gaba kala-kala na tattalin arziki, wanda har Bankin Duniya ya ce ƙasar Nijar ko nawa take so ana iya ba ta shi. Ku sani da cewa ƙasashe da dama suna son su zo su ciwo bashi bankin ƙasa da ƙasa, Bankin Duniya, amma an hana mu saboda bashi ya yi musu katutu. Ƙasar Nijar kuma ta cika sharuɗa kala-kala irin na mulki na adalci da kuma irin yi ma ƙasa aiki na ƙwarai. To ƙasar Nijar ba ta son kuɗi irin wanda za a ba ta na bashi, saboda ƙasar Nijar intérêt ƙin ƙasarsu take karewa. Ali Muhammad Lamine Zeine ya zo ƙasar Cote d'Ivoire ne saboda kare muradun ƙasar Nijar da kuma irin abubuwan da duniya ta raida da cewa ƙasar Nijar ƙasa ce wadda ake mulki na ƙwarai. Duniya ta raida da cewa ƙasar Nijar ƙasa ce wadda shugaban ƙasarta wanda yake kulawa da 'yan ƙasar shi da Nijar. Ƙasashen duniya baki ɗaya har Turawa da suka yi ta hitowa suna ta yi mana sa'insa lokacin juyin mulki, yanzu sun komo sun ce lalle ƙasar Nijar ta cika sharuɗa da dama a kan gindaya ƙasar Nijar ƙasa wadda ya kamata a yi koyi da ita na iya tattalin arziki da iya tsara ƙasar Nijar a kan talakan Nijar ya gani a ƙas. To wannan fa shi ne zuwan wannan mai girma Ali Muhammad Lamine Zeine. Ali Muhammad Lamine Zeine kowa ya sani tun zamanin Tandja mutum ne wanda ya riƙe mukami na ministan tattalin arziki kuma aka samu galaba. Yanzu shi yasa kuma yake da mukamin Premier Ministre chef de gouvernement, yake da mukamin ministan tattalin arziki. Alhamdulillahi, yau duniya ta shaida Ali Muhammad Lamine Zeine, CNSP ta kawo ci gaba da dama a cikin ƙasarmu ta Nijar, wanda muke alfahari da shi a cikin ƙasarmu ta Nijar. Don ka zuwan da Ali Muhammad Lamine Zeine ya zo, taro ne na ƙasa da ƙasa wanda ƙasashen duniya ne suka taru, aka zo aka faɗi abubuwa wanda duniya ma sai da ta yaba ma Ali Muhammad Lamine Zeine domin irin ƙoƙarin da suke kawowa da tattalin arzikin da suke kawowa a cikin ƙasarmu ta Nijar. ‘Yan uwana ‘yan Nijar, mu ci gaba da yi ma ƙasarmu addu'a. Mu ci gaba da yi ma wannan shugabanni namu jajatacci zaɓin Allah, mu ci gaba da yi musu addu'o'i. ‘Yan Nijar, Allah ya haɗa kawunanmu. Mu raba kanmu da duk wani mutum wanda zai hitowa ya yi muna magana irin ta ƙamzon kurege, ko ya kawo muna hadisin Musa, ko ya kawo muna abin da bai dace ba, to mu auna da hankalinmu, mu san da cewa mu mutane ne masu ilimi ba dabbobi ba. Duk mutum iya kawo muna wani magana wanda ba ta da kyawu, mu taka mai burki, mu san da cewa ƙasar tan tamu Ita ce a gaba gare mu. Shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani ya kawo muna ci gaba da dama wanda ɗan Nijar muke alfahari gare shi. ‘Yan uwa, ku watsa wannan bidiyo ya shi ko ina domin yana da muhimmanci gare mu. Ina mana fata alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala nabiyillah wa ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkanku da wannan lokaci. Di ba ka gani a nan sama waɗanga mutanen guda biyu, baka taɓa ganin alheri sun yaɗa shi ba na Nijar ɗin nan. Wato duk lokacin da za ka ganin publication ɗinsu shine an yi attack wuri kaza, an kashe mutum wuri mutane kaza, an yi ma mutane kaza kaza da kaza, waɗanda suke razanar da 'yan uwa mutanen Nijar, wanda ko da gaskiya na to ba abu ba ne wanda ya kamata a ce kai kana jin daɗin kullum kai ta yaɗa shi. Balle ma akwai lokacin da ƙarya suke sawa a cikin abubuwansu, sai ka rasa wane ne baya gare su, wa yake sa suke yin wannan. Wato rashin iko, rashin samun iko, zama cikin iko ya sa waɗansu mutane sun riga sun zama mahaukata. Ban san ba mai hankalin da zai iya ko da yaushe yi ma ƙasa ta yi fatan bala'i ba fatan alkhairi ba. Amma su waɗannan mutanen kullum da za ka ganin su, za ka yi sun ce an yi kaza wuri kaza, an yi kaza wuri kaza. Hatta kai shi wannan Ingande yakan iya baka labarin attack à l'instant T, ana nan ana yin ta. Me yasa nake cewa à l'instant T? Kamar attack inda an kai lokacin da ɗan gwagwarmaya ambassadeur de paix aka yi attacken shi da ake son a samu bisu in nan. A l'instant T ɗan gwagwarmaya ya ce wallahi yana buɗe salulan shi ya ga kai tsaye Ingande ya wallafa wannan labari yana cewa wuri kaza an yi attack a yanzu kuma har an kashe jandarma kaza. Haka Abdu Fagui. Wai waɗannan mutanen anya ko 'yan Nijar ne? Anya suna da uwaye Nijar? Dan abun lura daga cikin abubuwan da suke yi shine wato rashin samun wurin sata da rashin samun wurin da za su riƙa samun ƙunshinsu da abun da za su riƙa ba 'yan matansu. Dan akwai dukkansu, akwai waɗanda cikinsu an san sai da pervers pur, waɗanda an sha bibiliyan cewa ga alaƙarsu da wance da wance da wance. Shi ne ke sawa hankalinka ya gushe. Yana tsammanin ko maƙiyinka ne saman iko, a lokacin da ya abun daidai dole ka yaba masa, amma kuma ba za ka taɓa zama wanda ba za ka ji daɗi ba in ba an ka hari a cikin ƙasanka ba kuma an kashe mutanen ƙasanka. Ku binciki imaninku. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yawancin mutane suna magana ta ya 'yan ta'adda suke kutsowa har su kawo cikin ƙasa, su yo nisa cikin ƙasa sannan su kawo hari. Mafi yawancin mutane abin da ɗarin suke kenan. Sai ana ganin yadda Nijar take da ƙauyuku a cikin ƙasa ko ina a yankuna take da ƙauyuku, ko wani waje akwai ƙauye-ƙauye, akwai al'umma mazauna yanki a ko ina, kuma 'yan ta'adda su samu su kutso su zo su kashe mutane. To wannan ai jama'a ai amsar a fili take. Gwamnati ta raba lambobi ta ce a kira. Amma kuma ba a yi binciken cewa a duba a gani waɗanda aka ba waɗanda lambobin da aka ba su aka ce a kira ba, su wani wuri har wasu ba ma da shi ba. Kuma in sun jiya ma ba za su iya yin kiran ba saboda ba su da network, babu rezo a yankin su. Balle ma a ce wai su shiga su tura abin ma kai tsaye ko ta hanyar media WhatsApp ko wani wuri, balle a ji ga tsada. Na ɗai waɗannan kamfanonin suna cikin waɗanda suka sa hannu ta'addancin ga yake ƙara azzara, yake ƙara halaka mutane. Na ɗaya sun hana mutane yaɗa labarai. Na biyu ba ka isa ka kai kira ba a wani yankin ma ba za ka iya kira ba. Na uku ga ƴan boro uban tsada. In ma ka yi kiran ma sai an gano kai ne ka yi kira kuma a zo a kashe ka. Duk wannan abun yana nuna muku waɗannan kamfanonuwan ba abin da suka shafka illa sharri cikin ƙasarmu. Sannan kuma gwamnati ya kamata ta waiwai wannan al'amarin. Yau ina ga shekara ɗaya cif da jikadan zaman lafiya ya fito yake fafutukar ga taruka babu wanda ba a yi ba. Wai ba wani zancen cewa wai gwamnati ba ta gani ba ko kuma wai akwai manya wai ba sani ba. Wallahi wagga magana ta harkar rezo ba wanda bai san da ita ba, duk kafin Nijar duk wani babba ya san da ita kuma ya ga abubuwan da ake yi akan wannan abun. Amma har yau ministan sadarwa kakin a sauke wancan na sai aka gan shi aka yi mishi magana, aka faɗa mishi ga halin da 'yan ƙasa suke ciki. Ya ce za a yi kaza, za a yi kaza, za a duba, za a duba, ba a dubi komai ba har da suka tafi Aka kawo wani sabo kuma yanzu muna ci gaba da yaɗa kukanmu akan wannan abun. Ƙauyuka ya kamata a ce yankuna cikin ƙasa akwai rezo, mutane suna samu su yi apel. In ma kaga wani abun da zai tada ma al'umma hankali, kai ƙoƙari ka tura. In ma kana tsoron ka tura ta kai kira a gano ka, kada ya tura ta WhatsApp ko wani wuri, ka tura mutane ka faɗi abin da yake faruwa a waje kaza, a zo aka agaji ko a kawo kai tsaye labari ya watsu, a kawo tallafi, a kawo agaji. Duk waɗannan abubuwan ya kamata a dibe su. Kuma mutanen nan sun yi kwanci kwancin kwana, sun ayi sun tsadar da mai gasu. Duk yadda ka yi mai ga minti ɗaya kawai daga isko ta lalace. Ga yan baro uba tsada kuma ga rashin inganci rezo, kai kira ma ba za ka iya balle har ka wai in ka ga abu ka tura a saƙon gaggawa ta hanyar media, a je a faɗa ma al'umma ko a faɗa ma iko ko a faɗa ma iko mafi kusa. Mutane ya kamata wallahi ƙyan Nijar ku gane wanga kira da aka yi ba kira ba ne na banza da yi. Yau shekara ɗaya jikadan zaman lafiya da fito muke tare da shi ake wannan abun na kiran al'umma su tashi su gane, su tashi su gane, su tashi su gane. Amma wallahi mutanen mu kullum ƙara dulmiya suke. Sai an gama magana za ku isko waɗansu can waɗanda ba san ciwon kansu ba, ba san abin da suke ba, za ka ga sun ɗauko wai ba su wai abin da za su adawa da abin nan. Sai magana gada ake yi na cewa a kawo mutane sauƙi kuma a inganta rezo a ko'ina a cikin ƙauyuka, a cikin yanki na Nijar, a ko'ina a inganta rezo. Kana cikin vilma rezo yana baka matsala, balle ka fita ƙauye. Ta ya mutum zai isar da sako? Ta ya mutum zai faɗi abin da yake faruwa? Ta ya mutum zai nemi agajin gaggawa? Ikuna suna wani wuri, sai an zo an tarar da su san abin yana tafi ba, saboda ba labarai. Ƙauyukan nan ba su iya ba da labari. Ta ina suke ba da labari? Mutum ɗaya da waya a gari da ya yi kira an san shi na. Haɓa da Allah, ya kamata a dubi wannan matsala. Ya kamata wannan kukan mun tura shi, mun tura shi, mun tura shi, kuma mun tabbatar mutane sun gan shi, kuma mun tabbatar masu iya ɗaukan mataki sun gani, sun gani, ba su ba su gani ba, sun gani. Idan waɗannan kamfanonuwa suna da ciyar da Nijar, to ya kamata a ɗauki mataki akan su, sai dai yunwa ta kashe mu kai. Amma kullum muna fitowa, kullum ana fitowa ana magana ga, amma za ka samu ɗiyan iya yi, ɗiyan gadon ba na iya sun fito suna suka wai a bagar ake magana akai. Wannan babban matsalar da take damun Nijar rubuto har networking gaba. Tunda za ka samu da gari mutum biyu ne, mutum uku da waya, saboda ba network. To waɗannan da an yi kira cikin gari an san ko su waye. To idan akwai wani agent nan cikin garin nan kawai da ai da wani da wani da waya, sai a kama su a kashe. To wani garin ma an ka taho babu yadda za su ci kira suna cikin garin, sai sun taka wani tudu. Ka ɗauki kaga yan ta'adda ka ɗauki kawa ka tai wani wuri ka kira ka dawo gida. Kun san abu da bai yiwa na ka shiga ɗaki ka buya, duk abin da zai faru ya faru. To mu dai mun roƙi alfarma, muna ci gaba kuma roƙon alfarma wurin shugaban ƙasa. Shi ɗaya ne muke cewa yanzu ya rage bai gani ba ko bai jiya ba, ko kuma in ya jiya ba a ware dibiwa ba, ko kuma mataki ba a ware ɗaukar mataki akan abubuwa. Amma muna roƙon shugaban ƙasa ɗauki mataki akan waɗannan abubuwa, suna ɗaya cikin abubuwan da suke haddasa mana rashin tsaro cikin ƙasar mu ta Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.